Sufofin da aka gaya wa Annabi zai kwaso su karankaf ya juye su akan Ibn Taymiyya, kuma su yi ta murna. Ƙarshe ma malam har cewa yake abin ne na ɗauko shi, ana ce mai lokaci yayi, ya ce ai na ga kaman yanzu na fara, saboda ana faɗan sufofin Ibn Taymiyya. Ya ce ya ga kaman yanzu ya fara. Ku saurara ku ji da kunnen ku, ku kuma biyo mu ku ji karatu gashi.
Ibn Taymiyya, kamar yadda Zahabi ya faɗi sifarsa, ce mutum ne fari. Kaga cikin fararen fata aka ce mutum fari, kama ka san ba irin fari ka duba fari na kusa da kai a cikin mu aka ce ka duba farin cikin mu, a farin cikin mu ba farin cikin farare, yawwa, da ce fari, ka duba farin da yake kusa da kai, farin farare. Shi ma Zahabi din farin ne, amma yake cewa Ibn Taymiyya kana abyada, fari ne, sannan a'yana, yana da manyan idanu, yana da manyan idanu. Ci aswadar ra'si wal lihyati qalil shi, baya da furfura sosai, duk shekarunsa bai fura-fura a kansa ba, bai furfura da yawa a gemunsa ba. Ci sharu ila shahbati udhnai, yana da gashi wanda ya zo har zuwa kan abin din bayan kunnensa, ya rufe masa bayan kunnensa. Ka anna ainihi lisanani natiqan, yana kallon ka idanuwansa kamar su ma harshe ne da suke da yake magana. Wato irin mutanen ne da in suna kallon ka ba a yi abu sai jikin ka kama rawa, duk ka kama ka rikici. Ba su ce komai ba, amma ji suke gani kake kamar wani faɗa-faɗa suke maka ko saboda kwarjini. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da irin wannan kwarjini, kawo mutum gabansa tun bai ce komai ka ji mutum yana bari, yana bari. Ce kwantar da hankalinka, kwantar da hankalinka, ba abin da zan maka. Raba'atan min ar-rijal, shi ba zangare ne ba ne, shi ba dan wada ba ne, tsaka tsaki ne. Ba'idan ma baina mankibai, yana da faɗin kafadu. Jahwariyar saut, yana magana muryarsa tana fita sosai. Fasihar lisan, sannan mai fasahar gaskiya ne. Sari alqira'a, mai saurin karatu ne. Ta'tarihi hidda, yana dan zafi, lakin thumma yaqharuha bi hilmin wa safa. Yana da zafi amma kuma sai ya murkushe zafinsa da haƙuri da yafiya. Saboda zafin nashi baya da tasiri a kansa. Ya cika? To ne yanzu nake ga yanzu na fara. Ban gani ba.
A yanzu ni na fahimta, ma'ana wannan ne dalilin da yasa suke cewa manzo Allah mutum ne kaman kowa. Dan idan ba su ci Annabi mutum ne kaman kowa ba, to ya za su yi su ɗauko wannan su lafta Ibnu Taymiyya? Kaga ai in sun yadda Annabi ba mutum ne kaman kowa ba, ta yana Ibnu Taymiyya zai samu wannan sufofin na Annabi? Kaga ba zai samu ba. Amma tun da suka ce manzo Allah ne kaman kowa, sai suka ce to ai ga wani an sifanta shi mai kyan gashi, mai kyan tsayi, mai kyan ido, sallallahu alaihi wasallam, mai haƙuri, mai kaza. Sai suka ce to ba Annabi ba ne iya shi kadai, akwai wani ma bayansa sunan shi Ibnu Taymiyya. Hatta lafuzan ba su canza ba, lafuzan da aka yi wa Annabi amfani da su din da yawa a gurare ba su canza ba, irin lafuzan suka ɗauka suka ajiye Ibnu Taymiyya. To na ga wasu yan a comment suka ce wai ni kan wa yake yabo ne, Annabi yake sifantawa ne? Ba Annabi ba ne, Ibnu Taymiyya yake faɗa haka. Ba Annabi yake sifanta ba, Ibnu Taymiyya yake faɗa, yake wa wannan yabo da kirarin, ba manzo Allah yake faɗa ba. Wani kuma ya ce Maulidi Ibnu Taymiyya na an Maulidi Ibnu Taymiyya. Abinda zai baku mamaki, ku duba yadda mutanen gurin suke shauki ana yaba Ibnu Taymiyya. Dan girman Allah ku je ku nemo gurin da ake faɗan Annabi suke jin shauki haka, ku nemo gurin da ake faɗan manzo Allah suke jin shauki haka, ku nemo. Babu. Amma na faɗa Ibn Taymiyya shi kansa da shauki ya kama shi saboda gardin faɗan Ibn Taymiyya, sai ya ce na ɗauka yanzu na fara. Raitum, to ku biyo ni. Sufofi takwas ya faɗa, sufofi takwas ya faɗa wanda na iya tsamo su daga cikin maganansa. Wannan sufofin ya ce Al'imamu Zahabi ya ce, ku ji da kyau, Al'imamu Zahabi in ji shi, shi ya faɗa, ku bi za ku koma odiyon, ya ce Daga cikin sifan Ibnu Taymiyya, kana abyada. Ibnu Taymiyya ya kasance mutum ne fari tas. Sai ya ce ai kaga in an ce fari, karka dubi fari na kusa da kai. Shi Imamu Zahabi ai fari ne, to amma Ibnu Taymiyya a cikin farare shi fari ne tas. Ikon Allah, haka ne. To ku tafi cikin hadisin Umma ba Ma'abadin ku ga daga ina suka samu. Lokacin da sai da Ummu Ma'abadin ta zo tana sifanta manzo Allah, bari ku ji me tace. Sai ta ce innahu rajulun zahirul wada'ati, manzo Allah mutum ne mai haske, ablajal wajhi, mai hasken fiska. Kun ji daga inda suka ɗauko manzo Allah mai haske, sai aka ɗauko aka ce Ibnu Taymiyya ma mai haske ne. Kun ji daga inda suka ce. A je a duba a gani. Wa billahi alladhi la ilaha illa huwa. Abinda zai baku mamaki, sifa na biyu sai ya ce daga cikin sifan Ibnu Taymiyya a ayana, ai kana rajulun a ayana, rajulan a ayana, mutum ne mai gada gadan ido. Ibnu Taymiyya idansa manya manya ne, har na ga wani ya rubuta a comment ya sa OI, eh, mai manyan ido. To bari ku ji ga hadisin Sayyidina Ali. Sayyidina Ali ya ce shi kuma kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya kasance azimal ainaini, mai manyan ido. Kun ji yadda suka ɗauko? Su kuma sai suka ɗauko wannan sifar ta annabi, sai suka ce Ibnu Taymiyya a kana a ayana, ya kasance mutum ne mai manyan idanuwa. Tafaddal, gata gata. Kun ji sifa na biyu. Sifa na uku sai ya ce daga cikin sifan Ibnu Taymiyya aswadar ra'asi wal lihiyati. Ibnu Taymiyya yana da baƙin gashi a kansa, wal lihiyati, gemunsa baƙi ne, qalila shaibi, amma furfuran Ibnu Taymiyya ɗan kaɗan ne. Kansa, gashin kansa baƙi, gashin gemunsa baƙi, amma furfuransa ɗan kaɗan ne. To ku zo ku ga sifan annabi ne, bari ku ji. Da suka je ku duba hadisin Sayyidina Anas bin Malik, ya ce ma adattu fi ra'asi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa lihiyatihi, ya ce ban irga ba a kan annabi, gashin annabi, gashin kan annabi, wa lihiyatihi, da gashin gemun annabi, illa 14 sha'aratan baida, sai furfura waɗanda suke farare guda a 14. Gashin manzo Allah baki ne wuluk, gemun annabi baki ne wuluk, furfura guda 14 ne a gemun annabi da gashin annabi, amma gashinsa baki ne. Shine sai suka ɗauko sai suka ce wa Ibnu Taymiyya aswadar ra'asi, yana da baƙin gashi, wallihiya, da baƙin gemu, qalila shaibi, furfuransa ɗan kaɗan ne, yanda Sayyidina Anas bin Malik ya faɗa. Tafaddal.